Rundunar Sojin Najeriya ta shirya taron rabiyar kayayyakin tallafin rage raɗaɗin ƙuncin rayuwa ga matan sojoji waɗanda suka rasa mazajensu. Wannan dai wani ɓangare ne na shirye-shiryen bikin ranar sojin Najeriya na shekara ta 2024 wanda ke gudana a dukkanin barikokin soji da ke faɗin wannan ƙasa. Cikin jawabin da ya gabatar a gurin taron, kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiya ta ɗaya na rundunar haɗin kai, Brigadier Janar AGL Haruna, ya jinjina wa manyan hafsoshin tsaron wannan ƙasa. Kazalika ya yaba wa tiyata kwamanda na rundunar haɗin kai, Manjo Janar W Shu'aibu, saboda irin kyakkyawar kulawa da suke baiwa dakarun soji.
Muna nuna musu cewa duk yadda ake muna tare, za mu taimaka musu duk kowane lokaci, a kowane hali, insha Allah.
Wasu daga cikin iyalan sojojin da suka rigaye mu waɗanda kuma suka karɓi wannan tallafi sun bayyana matuƙar farin cikinsu da irin kulawar da suke samu daga hukumomin soji.
Gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara masa buɗe. Kuma zai taimake ni haka ɗin ya taimaki 'ya'yana. Shi yasa hakan na ji daɗi sosai saboda ya share min hawayena.
Taimakon da yake ma 'yan uwanmu da suka rasa mazajensu, Ubangiji Allah ya sa wayanda suke aiki su ma su gama lafiya.
Rundunar sojin Najeriya dai takan gudanar da shagulgula daban-daban na bikin cikamakon ranar soji a kowace shekara. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga barikin sojin Mai Malari a birnin Maiduguri.